Faɗin duniya, kamar yadda kuke bibiye da mu a yau dai, har ila yau dai muna cikin wannan gari na jihar Sokoto, wa inda muke tattaunawa da wato manya-manyan supporter wanda suke kallon dambe a faɗin duniya, da kuma wato supporter na ƙasa-ƙasa, da kuma yaran 'yan dambe da manyan 'yan dambe. A yau akwai baƙonmu, ina ji in ba ku manta ba kun gamu da ita a 'yan kwanakin baya, wacce Jamus ce cikakkiya, wacce take a nan yankin jihar Sokoto, wanda masu kallon mu kuna kallon mu da ita. Amma kafin ce komai, da Allah ina so ki bawa wato masu kallon mu dan cikakken dan takaitaccen tarihin ki da yadda kika fara, kika fito, misali kika fara kallon wasan dambe, da irin gwagwarmayar da kika gani a dan takaitaccen lokaci.
To gaskiya ne, Malam Mustapha. A taƙaice dai cikakken tarihi na, ni 'yar Maiduguri ce, amma kuma na girma a Adamawa. Kuma har wala'in ina da tsohuwata tana Kano, don ita 'yar Kano ce babarmu. Tana nan da 'yan uwanta a Kano da wa'insu yarana. Na dai fara kallon dambe gaskiya tun ban san meye ake cewa dambe ba, kawai ina kallon wani na dukan wani. Dan tun su Garba Taka Lafiya.
Su Garban Taka Lafiya kike kallon dambe?
Nake kallo tun a majigi. Har ya zanto na san me ake cewa dambe. Na fara kallon dambe su Mamman Ɗan San Inna, su Tambuwal, su Luma Tambuwal, su Sa'idu Ɗan Wasagu. To tun lokacin, magana ta gaskiya, ni 'yar Jamus ce, tun lokacin ra'ayina a Jamus yake.
To me kai ra'ayinki Jamus a wannan lokaci wanda ana ganin cewa ma Jamus ɗin kamar haɗe suke da Gurmaɗa, da kuma dai ba a sai dai a dinga ya faɗa yanki yanki a wannan lokacin? Me ya ja hankalinki har kika zauna a wannan ɓangare na Jamus tun a wancan lokaci?
To magana ta gaskiya, abin da ya ja hankali na a Jamus tun wannan lokacin na zauna a Jamus, saboda tun farkon da na fara sanin meye ma'anar dambe, me kuma yake sa mutum sha'awa, tunda wasa ne na gargajiya na malam Bahaushe, tunda da Barbare da Bafulatani da Bahaushe duk guda ne, inda arewaci ne, wasa ne wanda ya shafi al'adarmu kuma da ɗabi'anmu. To lokacin da na abin da ya ja ra'ayina zuwa Jamus, saboda lokacin su Mamman Ɗan San Inna, wanda ake wa laƙani da Raba Gaddama, Allah ka ji kansa kamar rahama. To gaskiya ni dai tunda na fara ganin dambe har yau, banda Jamus ban ga inda ake da jarumai ba.
A Jamus?
Tun ina karama, banda Jamus ban ga ɓangaren da yake
da jarumai ba. Anya wannan mai kallo ba zai ce kin zo da sarrai ba, ganin cewa kina ɓangaren Jamus kike wannan batar cewa ke har yanzu baki ga inda yake da jarumai ba.
Ban gani ba. Babu maganar son rai. Ai mai kallo in zai fahimce ni, na ce masa tun ban san me ma'anar dambe ba nake kallon dambe.
Kika faɗa haka kenan.
Eh, kuma nake kallon Jamus, kuma nake na rinjaya a gefen Jamus.
To yanzu bari mu ɗauko a baya inda kika ɗan kalli wasa. An buga dambe a baya, ina ji tsakanin Mamman Raba Gardama da shi kansa wato Taka Lafiya, Garban Taka Lafiya. Ko kin taɓa kallon wannan damben da aka taɓa yi a tsakanin su, ko baki taɓa gani ba? Me za ki ba mu labari a kai?
Gaskiya Kaga lokacin abubuwan na'ura sun yi karanci. TV ma sai gidan wani da wani.
A wai a zahiri ke kin taɓa gani ko baki taɓa gani ba?
A lokacin Gaskiya a wannan lokacin maganar in zo in gani, tunda ka gani Adama na girma, kuma Adama ba su baiwa dambe ƙarfi ba. Tunda inda sun baiwa dambe ƙarfi, da yanzu ma ana dambe a Adama.
To yanzu wani dambe ne wanda a zahiri wanda kika taɓa gani, wanda a idan ki yanzu haka idan kin kalla ba zai ɓace miki ba a cikin wayannan jaruman na baya, wanda kin kalle shi a zahiri ba a gaban ki aka yi damben, wanda za ki iya ba mu labarinsa?
Eh, gaskiya na taɓa ganin wani damben Sanin Gidan Ɗan Kande wanda ba zan mance shi ba. Ina kamar da shi da Jafaru Kura ne. Damben ya ba da sha'awa.
A ina aka yi? A Maiduguri ko a Kano ko a Ba za ki riƙe jihar ba.
To wallahi na mance. Ba zan riƙe ba.
To aka bige a damben?
A gaskiya a wannan damben Jafaru Kura aka bige.
Jafar aka bige.
Sanin Gidan Ɗan Kande ya bige shi.
To yanzu dai na fuskanci kin kalla wasanni, kuma ke cikakken mai ra'ayin Jamus ce.
100%.
Kuma musamman na ga inda kike yi wa Jamus gudunmawa a cikin wannan gari na jihar Sokoto, wanda duk inda yaran Jamus suke da su 'yan damben da sufota, na ga inda kike musu ɗawainiya da abubuwa, musamman abinci ki dafa ki kai ki ba wannan ki ba wannan a cikin wannan Jamus. A wanne jin daɗi ne Har ya sa ba kya gajiya da irin wani abubuwan da kike yi a ɓangaren Jamus?
To, magana ta gaskiya, soyayya ce da ƙauna. Saboda tun azal, tun wa'annan lokacin su bai zo ba ma. Wani ma ba a haife shi ba nake Jamus. To, wannan soyayya ta Jamus tana nan a jini na. Saboda ina son Jamus 100%. Riƙaƙƙe 'yar Jamus ce ni, ba ɗanya ce ba, na riga na riƙe na bushe ma. Inda ta gefen Jamus ne. Kuma hallau yaran suna sake bani ƙarfin gwiwa. Saboda gidana yarana ni madambata ne. Ba sa tsoron dambe. Dan Allah har ka tuno min ma wannan, zan yi wa sanata tawa albishir. Da Allah ta hau YouTube. Ta ga damben Jiniyo Ramadan yau. Da Bahagon Mai Takwasara.
Ah, to.
Ina ga ba za ta yi bacci ba.
Wato kina ganin wannan damben da aka buga yau shi tsakanin Jiniyo Ramadan Bahagon Mai Takwasara, kina ganin kin dan fizgi wani abu ne a ciki ko kuma yaya zaki ce?
To ai
Na ji kina cewa a kalla a gani.
Ai duniya ta kalla bayan nima. Kuma duk mai hankali
Wanda ana cewa Jamus ko kun sha da kyar, kuma kina ce a je a kalla.
A'a, kaya ba da Allah. Ni da nake da yaro sabon jini mai jin ƙarfi.
Ai ba sabon jini ba, ai an ce yaron baya tsayawa idan an biyo shi wai gudu yake a yadda aka faɗa.
Ina. Ai cikin dambe ne rashin tsayi. Cikin dambe ne. Ni ina da yaro matashi mai ƙuruciya mai jin ƙarfi, ko da giwa bana gudun Jiniyo zai kara da shi. Ko giwa Jiniyo zai kara da ita. Ni fa na yadda da gidana.
Yanzu misali An yi damben nan yau, an ce an yi duro, haka ne?
Mr. Eh.
To sai aka ce an ɗauko maki guda 100. Sai aka danƙa miki a hannunki, banda san kai fa. Sai aka ce ki raba wannan maki tsakanin 'yan damben nan. Wannan makin nawa nawa za ki raba shi?
Gaskiya, magana ta gaskiya, ba maganar son kan da kace. In zan raba wannan makin, 75 zan baiwa gidana.
Za ki ba wa, to ai tun anan kin zo kin yi son kai kenan.
In baiwa Gurma da 25.
To saboda ke Jamus ce shi sa za ki ɗauki guda 75?
Ba dan haka bane.
To saboda me?
Saboda ni ɗana lafiya ya shiga kuma lafiya ya fito.
To shi ma ai lafiya ya shiga, lafiya ya fita.
A'a, Ya dai shiga lafiya amma bai fita da lafiya ba.
A kamar ya bai fita da to kun yi masa wani abu kenan.
A, ina, bai fita da lafiya. A'a, ban masa komai ba.
A'a.
Ai mu ba ma haka.
To in ba haka ba mutum ya shigo yayi wasa an tashi, Na ji kin ce bai fita lafiya ba.
Mu Mustapha da Allah muka dogara.
To in dai to da wani abu ba mu labarin miji me aka yi masa?
Mu wallahi ba abun da muka masa, mu babu abun da muke wa mutum, dan mu abun da muka ɗauka ni yara na.
To amma an ce an ce an yi wasa duro an tashi kowa ya kama gabansa, amma an ce maki in aka baki guda 100 ya za a yi, nawa za ki rarraba musu?
in sun taka dambe wasa ne su nemi abinci.
Amma an ji kin yi son kai da wuri, kin ce ke 75 za ki ɗauka.
Ba maganar son kai, saboda fasantin din yana gidana.
To ya za a ki ba kanki wannan 75?
Eh? A'a.
Ya mana ƙoƙarin da kika yi.
Ai ko yan kallo kuna jina kuna kallo na, da Allah ku faɗi gaskiya duk wanda ya ga damben nan.
Yanzu dai ki gaya mana ƙoƙarin da kika yi, za ki ɗauki har guda 75 ki riƙe ke kaɗai. Ba mu labari mu ji.
Saboda ni yaro na ya fito a damben bai ishe shi ba ma ya fito lokaci ya masa.
A'a, kawai ya dan ban bai ishe shi ba.
Damben bai ishe shi ba.
Shi ma wancan ina ji dan ban bai ishe shi.
A'a, ya ishe shi wallahi.
Ce aka kika ce ya ishe shi?
Shi ya fara koka ya ce hannun shi ya ji ciwo.
A, to ai
A dalilin jin ciwon hannun shi ma nake jin raɗe raɗi bayan an fita gidan wasa ana cewa za a canja shi da Bahagon Zayyanu.
Waye mai canjawa kenan?
A'a, to ina na san mai canja, ni dai sani na kwana 3 da suka wuce na ji shi mai girma Tambuwal ya ce ran da za a yi damben Alasan Jiniyo da Bahagon Zayyanu. Ya buga Bahagon Zayyanu ya ce ya dawo saboda wannan lokacin ya wuce na a canja wani da wani. Ko mu da aka ce lokacin da aka canja Jiniyo Ramadan da Ramadan lokaci bai kure ba. Ai a fannin wasa ma akwai label ɗin da ake kawo na knock out. Babu hali. To an kawo wannan matakin ne na babu halin a canja wani da wani.
To yanzu kina nufin tun da an riga an yi duro ana sa ran nan gaba za a zo a ci gaba a maimaita wannan wasa.
To Wannan hukunci baya waje na, hukunci yana ga ƙungiyar dambe da kuma alƙalan dambe.
To yanzu ke ke yanzu a wace matsaya kike a wannan wasan?
Wanda masaniya a wannan
Ke kina cewa da wani ya je ya buɗe ya kalla, kina ganin wai kin kwashi naman rabo a ciki ko kuma shine?
Matsayar da nake ciki, Alhaji Musabawu, ina matsayi cikin nasara. Saboda na yarda da gidana, na yarda da yarana, ina cikin matsayin nasara. Insha Allahu mota Kano ta yi.
Yanzu misali Sai aka ce ke ce za a baki wannan lafarin, kina da kama can akai miki kujera ki zauna ki dinga busawa. Anya ana ganin zaki adalci ko a wannan
To ai ba aiki na ba ne. Ko an bani ba zan iya hura ba.
To misali ko ba a baki ki hura ba, sai aka ce ki zauna ki yi adalci in an gama. A ce ko da an yi kisa, wanda ya fi wani duka shi zaki ba wa winin, ki ce ya ci.
To ai a tsarin damben ba haka ba ne. In dai an yi kisa, ko ka sha duka, ai ta ƙare.
Eh, to amma yanzu abin mamaki ne, na ji an ɗauko kyauta har guda 100, amma da wuri kin ce kin iya guda 70 har Har da biyar.
Da biyar ba?
ke kaɗai.
Har da biyar. Saboda kalau kalau yaro na yana jin ƙarfi kamar ya kara da transformer ya fito.
To shi ma wancan an ga ai tsalle yake yana fitowa na.
A'a, ba gaskiya ba ne. A'a, ba gaskiya ba ne.
To ai kin ga kin zo da son kai kenan.
Ba gaskiya ba ne.
Masu kallon mu, kuna sauraron mu da ita, wanda a nan dai ba mu sani ba.
Ku za ku yanke hukunci.
Da Allah ku yi mana comment, idan ta yi daidai ku yi comment, in ta zo da san rai to ku faɗa daidai. Kun ga ta dai ta ce Jamus ce. Amma a wannan damben da aka tashi aka ce mata ga kyauta ƙwaya 100, ya za ta raba wannan kyauta a tsakanin su wa'annan madambata da suka buga? Amma ta ce nata guda 75 za ta bashi, ta ba wancan wato guda 25. Da Allah sa sanata Tawa tana kusa, ita ma ba mu sani ba, sai mu don kota mu ce guda nawa za ta bayar.
Sanata Tawa sai dai in ce mata ya jiki. In ce mata kuma Allah ya kawo sauƙi.
Abin da zaki ce wa sanata ke?
Zan ce mata ya jiki sanata Tawa, ya kuma Allah ya kawo sauƙi.
To yanzu mai fatan ki da musamman jamawa na ƙasa a wannan wasanni dai da aka buga, wanda ana cewa kun sha da ƙyar, ke kuma kina cewa ku ne kuka bayar da wahala?
A'a, ai maganar wai mun sha da ƙyar ma maganar 'yan siyasa ce.
Me zaki To me zaki ce wa jamawa na ƙasa gabaki ɗaya?
To abin da zan ce wa jama'a na ƙasa, ina musu fatan alheri. Da kuma daga kan shi dai Baba Gambo har kan Baba Ma'azu Hadeja da shi uban jamawa na ƙasa Alhaji Aliyu Mai Zinari, ango na yau. Ina musu fatan alheri. Kuma ina fatan an ɗaura aure lafiya cikin sa'a. Ina yi wa duk masu kallo kuma fatan alheri.
To masu kallon mu da ni ne naku Musbahu Kano YouTube, kuke tare da mu a cikin wato gari nan na jihar Sokoto, wato SO babban lamba, kamar inda kuke bibiye da mu a koda yaushe. Wannan wasa fa ya ɗau wato yan kallo za mu ce, kuma muna nan dai muna ta sharhi akan wannan wasa. Ku ci gaba da biyo mu. Da azuma ba ku manta ba, kun ji sharhin mu da Ibrahim Lagada wanda muka tattauna shi ma akan da wannan wasa. To a yanzu dai ga Jamus, kun ji inda nata dan karkata. Za mu nemo guna da shi ma nan zuwa gobe, wanda za mu zauna da shi, shi ma mu ji fashin bakin da zai yi a kai. A dai wannan fashin bakin kun ji dai a ƙarshe inda ta yi wani raba daidai, da ma raba daidai ce za a ce raba daidai da ta ce guda 70 za ta ɗauka da biyar, ta ba da guda 25. Saboda haka kakku manta dai, ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma. A duk garin da kuke, in Allah da in kuka neme mu, za mu tura muku da lambar waya wanda zai ba ku wannan magani a cikin wato wannan gari. Maganin mu na gaya muku, in Allah da za ku samu magani a wato a ƙasar Libya, za ku samu a Saudiya, za ku samu wato a Ghana. Sannan za ku samu maganin mu a Saudiya kamar yadda kuka sani. Sannan a nan ƙasa Najeriya kuma za ku same shi a jihar Lagos, za ku same shi a nan jihar Sokoto, sannan za ku same shi a Abuja, za ku same shi a wato Nasarawa, wato Maraban Nyanya, sannan wato uwa uba jihar Kano, wanda duk inda kuke son wannan magani akwai a Maiduguri ma. Idan Allah sa kuka bugo mana lamba, za mu gaya muku a inda za ku karɓi wannan magani duk garin da kuke so in Allah da in da wannan magani namu akwai na ulsa, akwai na basir, akwai na sanyi. Muna muku fatan alkhairi. A ƙarshe, me fatan ki na ƙarshe?
Fata na na ƙarshe, ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ci gaba da ba mu nasara kamar yadda muke ciki yanzu, don muna cikin nasara insha Allah, in Allah ya duniya dan manzo.
To masu kallon mu, mun gode.